To masu kallon mu, barkamu da dawowa, kuma mun dawo kusan gaba ta ƙarshe wadda za mu tattauna. In aka tattauna, sannan kuma a baku dama da babban bakonmu wadda za a baku dama domin kuma ku kira ku faɗi ra'ayoyinku, amma ba ra'ayin wato tashar Kaftan TV ba. Malam Yusuf, barkamu da dawowa.
To da zibar, barkamu da. To masu kallon mu, yanzu wato mun ƙara shigo da bakonmu a zagaye na biyu. Wannan kuma wannan bako wani illa shi wato Honorable wato Mudassir Ibrahim Bichi Ciko a jam'iyyar NNPP wato a jihar Kano. Honorable, muna muka barka da dawowa.
Barka ka dai, na godiya.
Barka da dawowa.
Wato kana nan duka dai wato muka wato karanto sharhin jaridu na wasu jaridunmu na aka buga wato a wannan rana a wato na wannan rana na Laraba. Duba da cewa za mu kalli a sun tattaɓo wato abubuwa da dama a wannan ƙasa, sai gashi gwamnatin tarayya ta ayyana cewa za a dakatar da fitar da wato iskar gas zuwa wato ƙasashen waje, wato duba da cewar tana kallon shi fa iskar gas nan wato farashin shi sai ƙara hauhawa yake yi, wato ana so sai an magance matsalan kafin a fara yunƙurin za a fitar da shi. Kana kallon wannan abu mafita ne ga Najeriya ga kuma al'umman ƙasa? Kana ganin an ɗauki hanya?
To a hange na farko da na tsaya na duba nake gani a Najeriya Allah ya albarkace mu da yawan al'umma da dama sosai ba kaɗan ba. Kuma yawancin ƙasashen da suka ci gaba, idan ka tsaya ka duba ka gani, kamar duk wasu abubuwa da suka kasance sun mallake shi a ƙasan, suna fara inganta ƙasar tasu ne tukunna kana su ce za su fara sayarwa maƙota. To mu na farko ba tsaya an inganta abin ba, kuma ya kasance ya wadata a ko'ina da farashi mai rahusa wanda kowa zai siya ya farin ciki ya na'am da shi. An zo kuma an ɗauka ana fitar da shi ƙasashen waje, wanda akwai abu ne wanda yanzu ya kasance ƙasashe da dama suke da buƙata, suke da so, kuma suke siya suke amfana da shi. Mu kuma nan Najeriya gashi mun zo muna ta kuka, abin farashin kullun sama, yau daga naira kaza gobe ya koma naira kaza, ka yi lissafin sa ka fita ya koma. A yanayin kasancewa abin bai zama wadatacce a ƙasar ba ne ba, shi isa farashin nashi yake ƙaruwa a kowane lokaci. Gani nake yin hakan idan ya kasance sun ce ba za su ƙara fitar da shi zuwa wata ƙasa ba sai ya inganci Najeriya, yin hakan abu ne mai kyau wanda kuma ɗan ƙasa zai amfana, zai fahimta, zai kuma samu sauƙin abin. A gani na gani nake dama abin da muke da buƙata kenan a ƙasar gaba ɗaya.
To amma duba da cewar ana kallon musamman ɓangaren kan gas ne yana ɗaya daga cikin ɓangaren da aka cire masa tallafi, ba ganin cewar dawo da tallafin nan kamar shine mafita gare shi maimakon a ɗauki wannan matakin?
Dawo da tallafin shine kaga dai yanzu akwai wasu jaridu da suke cewa muna daga cikin ƙasashe waɗanda bashi ya mana katutu a ƙasar mu.
Katutu
To yanzu idan aka ce za a ba da tallafin, a ina za a samu kuɗin da za a dawo da wannan tallafin? Wani bashin kake so su ƙara ciyowa? Kuma idan aka ciyo bashin a ce an sa wa tallafin gas, kuma a wasu tsiraru da suke kasuwan dillancin gas ɗin ya kasance sun ƙara handama da babakere, suna wawusa suna sawa aljihunsu, kuma ɗan ƙasan ba lallai zai ga alfahanin wannan tallafi da za a sa ba. To gani nake gwara ya kasance farashin sai ya kasance farashin yadda yake, tunda a nan ƙasar ake samun iskar gas ɗin nan. Ita gwamnati tana da ta cewa akan iskar gas ɗin nan, ko bata sa tallafi ba akwai ƙayyadajjen farashi da za ta iya yi masa, tun ga yadda aka haƙo shi, ga yadda aka sarrafa shi, ga abin da aka kashe, to a saka shi a haƙura da riba kaɗan a sai da shi akan naira kaza. Ni gani nake yin haka zai fi alfanu fiye da a ce wani za a zo a ce za a sa tallafi ko wani abu makamancin haka.
Har ila yau dai wato a labarin shirin da muke da kai na farko, a labarin ya kare wata jihar ke magana kan cewar wata kotu ta rushe wato hukumar zaɓe ta jihar Kano a daidai lokacin da wato ake shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi wato a jihar Kano. Kasancewar ka ka fito daga jihar Kano kuma wato ɗan jam'iyyar NNPP wanda take riƙe da wato take da gwamnati a wannan jiha, yaya kuke kallon a wato wannan hukunci? Anya goyon ko ba ta sanyi ba?
Gwiwan mu, zan iya ce maka gwiwan mu ba ta yi sanyi ba, saboda a mutum ne yake kalubalantar cewa kamar abin ba a yi shi bisa ka'ida ba, bayan kuma an riga an yi shi bisa ka'ida. Ita kotu da kake gani ba ta yanke hukunci sai ta ƙara dubawa, ta tsaya ta yi duba na tsanaki kana za ta yanke hukunci. To wannan hukuncin da ta yanke, misali idan abin bai yi maka daidai ba, za ka iya ƙara komawa wannan kotu ka ce, "Kotu, wannan hukuncin da aka yi, don Allah ki ƙara dubawa, akwai gyara a ciki."
Kuma ni na tabbatar daga nan zuwa 'yan kwanaki kamun zaɓen, insha Allah kotu za ta duba ta ce eh, abin nan fa da aka zo na zo na yanke wannan hukunci akwai gyara a ciki. A wannan hukuma ta yi abu bisa ka'ida. Kallon da ne mata kallo ne na yi wanda kamar ban gama karantawa gaba ɗaya ba, kuma na ga cewa ya cancanta a yanke hukunci, na yanke hukunci. To wannan hukuncin na dawo da shi ga gyaran da ne. Abu ne mai iya yiwuwa. Abu kallo na farko kenan. Abu na biyu, akwai daman ɗaukaka ƙara. Za ka iya ka ɗaukaka ƙara, kuma in aka ɗaukaka ƙara ba za a ce dole an riga an dakatar da duk wasu abubuwa, tunda ita wannan hukuma ta riga ta ayyana ranar da za ta yi zaɓe, ta kuma kusan abubuwa sun riga sun kakkama, an kashe wasu kuɗaɗe. Idan aka ce za a dakatar da zaɓen nan, ni a hangena gani nake kamar koma baya ne ga jihar Kano da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya.
Amma ba ganin kamar 'yan jam'iyyar adawa na APC suna kallon kamar kila ko a musu rashin adalci ba da ake kallon kamar wato ita hukumar zaɓe jihar Kano ta nuna cewar kamar ba ita wannan jam'iyya ta APC a cikin da za su yi takara?
To a kai ne aka ce ka zo ka yi abu kaza, ka zo ka ƙi, aka baka rana. A tsakanin ranar da aka yi announcement da ranar da aka ce za a rufe akwai sama da wata ɗaya a cikin wannan lokaci. Aka ce ka zo ka sai ticket idan kana so za ka shiga. Wasu jam'iyyu da dama, su SDP, su APGA, su jam'iyyu da dama sun je sun sai ticket suna cikin wannan zaɓe. Kai jam'iyyar ka kace kai ba za ka fito ba, za ka je ka so sai bayan lokacin da aka rufe ka zo ka ce kana da buƙatar a buɗe maka saboda kai shafaffe da mai ne, kana so za ka sai tikiti za ka shiga wannan zaɓe. Kaga wannan tsari ne bai wanda ko a kai kanka ma ita kanta jam'iyyar ya cancanta zubar da mutunci ne, ta ma zubarwa da kanta mutunci, saboda ita tana tunanin lokacin da suke harigida ne sai yadda suke so, yadda suka dama haka za a sha sa suke irin wannan lokacin ne. Ban san cewa wannan yanzu tsari ya riga ya canja. Idan kai daidai zaka ga daidai, idan ba kai daidai ba to duk girman ka ba za ka ga daidai ba.
A to duba da cewa a kwanaki an ga wata ɓallon wata ƙungiya jihar Kano wai ta Abba tsaya da ƙafanka. Shin da gasken lalle Abban wato ya tsaya da ƙafan nan shi?
To ai dama Abba ya kan kafafunsa yake a tsaye.
Eh, wai ma'ana ana kallon kan biyayin da yake ma Kwankwaso ta yi yawa, ya kamata a ce Kwankwaso ya koma gefe guda ya sa ido.
Babu wata biyayya da yake Kwankwaso.
Amma ba ganin wato kwashe muku mutane da Barau Jibrin Malik ke yi bai rasa nasaba da wannan biyayya da gona yake ma Kwankwaso?
Wancan A ina, babu hangi, babu misali kwata-kwata. Kuma shi Barau Jibrin Male da aka ce yana ɗibar mutane, ai ba mutane yake ɗiba ba kawai.
To aljanu ke ɗiba?
A ka tsaya mana in kai ƙarshe.
To muna jin ka.
A matsayinsa na zababben sanata, muna da haƙƙi mu al'ummar jihar Kano ya ɗau haƙƙinmu ya bamu. To mun ga cewa ya ƙi ya bamu haƙƙinmu, shine mutane suke ɗan zagayawa su je su same shi, su ɗau jar hula su ɗora wa kansu, su ce su 'yan jam'iyya kaza ne, suna da buƙatar ya ba su haƙƙinsu, su kuma su ɗau haƙƙinsu ya ba su, su yi
To amma kwanan an gama dugun wato Kwankwasiya Kwankwaso, shi ma an ga wasu suna ta fitowa daga can ɓangaren, su ma kuɗi kuke ba su kenan?
A ba kuɗi muke ba su ba. Su waɗannan mutane ne waɗanda suka ga cewa 'ya'yansu da ba sa iya zuwa makaranta, yanzu sun koma zuwa makaranta. Ajujuwan yaransu babu gurin zama, yanzu an samu gurin zama. Yaransu an ɗau yunifom farare ɗinkakku ba tare da cewa uba ya kawo kuɗin zare ko kuɗin allura ba. An ɗau yunifom an ɗauka an ba su, saboda gwamnati ita ce take da haƙƙin ta yi wa 'yan makaranta wannan abin, ta yi musu. To shine iyayen suke duba cewa a wancan lokacin shirman banza muke yi, ga mutanen da suke son mu, suke yi don al'umma, suke buƙatar 'ya'yanmu su tafi makaranta su samu ingantaccen karatu. Gaskiya ya cancanta a ce mu bar wancan shirman da muke yi, mu zo mu tafi wannan jam'iyyar ta jam'iyyar NNPP, saboda ita ce mafita ga wannan jiha tamu.
A to duba da cewar za mu kalli muka dana babban birnin tarayya Abuja, kasancewar ka mazaunin babban birnin tarayya Abuja, satin nan ne aka wato ministan birnin tarayya Abuja, wato Barista Nyesom Wike, ba da sanar cewar wato dukkanin wasu mara barata da suka kewace babban birnin tarayya Abuja wato su tarkata komatsansu daga wannan sati zuwa sati mai zuwa, wato za a fara cafken su, a daidai lokacin da 'yan ƙasa suke kallon cewar al'amura wato sun ƙara jakulewa na abin da ya shafi matsanancin rayuwa. Amma wasu na kallon cewa mabaratan nan fa akwai waɗanda yake masu arziki ne, amma kamar sun mai da barin wato kamar sana'a. Wasu kuma ana kallon ko a idan kansu tabbas mabukatan ne. Ya ka kalli wannan mataki da shi ministan zai ɗauka?
Abu na farko, gaskiya akwai kuskure a cikin wannan lamari. Abu na farko wanda ya cancanta, wane tanaji shi ministan yi wa waɗannan mabaratan kamin ya ce su bar abin da suke yi?
Kamar tallafi kenan?
Wani tallafi, wani tanaji. Yanzu kamar misali, idan misali yana da buƙatar mu bashi idea, za mu bashi shawara. Babban birnin tarayya babban guri ne, akwai gurare zai iya ya gina wani guri, killataccen guri.
A nema musu ayyuka, a ɗan kawo wani ɗan ƙaramin kamfani wanda sana'a ce za ka riƙa yi, za ka iya yi wa wannan kamfanin aiki su biya ka. To mabaraci idan aka ce ka je gurin nan, an riga an ɗauke ka aiki a gurin nan, ka je za ka riƙa samun 'yan naira 10,000 a wata. A misali, ya ƙi zuwa, ya zo still ya nace wa wannan baran.
Amma kana maganan kaman kamfani, mabaratan na wanda za ka ga ba su da kafa ko hannu.
Wannan ƙasashen da suka ci gaba, akwai abin da za ka iya yi wanda baka da hannu kwata-kwata, akwai abin da za ka yi wanda ba za ka iya yi baka da kafa kwata-kwata.
su kuma
Su ma 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi a wannan gwamnati da kowace gwamnati gaba ɗaya. Ya cancanta a ce an tanadar musu wani abu wanda za su yi wanda ba baran nan ba ne ba. Idan an tanadar musu sun ƙi zuwa gurin yin wannan abin, kana da dama ka ɗau mataki a kansu. To baka tanadar wa komai ba, baka yi wa mutum komai ba, babu wani tallafi da ka bashi, baka nuna masa wani abu ba, amma ka ce wannan abin da yake yi ya bari, idan ka kai zuwa wa'adin lokaci kaza za ka ɗau hukunci a kansa. A'a, wannan gaskiya zalunci ne. Ya cancanta a ce an nema musu wani abu wanda za su yi, idan suka ƙi zuwa su je su yi wannan abin, shine za ka iya ɗaukar hukunci a kansu. Amma gaskiya akwai kuskure a cikin lamarin, yin hakan zalunci ne fi sabilillahi.
Baka ganin cewa sau tari da yawa akan neman musu ɗin, a ba su, a ɗauke su masu kutukum, a kai su, wasu ma suna ja ne da suna irin jagindin nan, wasu suna riƙe ɗan boris haka, amma kaga an ba su kujera, an ba su komai, a ce su tafi su natsa ga gurin da ya kamata su dinga tsaya, amma su kiya, su ce sai sun je wurin. Ya za ka ce da irin wayannan? Sannan kuma na biyu, har ila yau wasu da dama yanzu sun zamanto mabaratan na dole, dole ce ta sa su suka zama mabaratan. Su kuma ya kake ganin cewa ya kamata a yi da su?
Misali yanzu kamar wanda kike cewa an ɗau kujera an ba wa mutum, an ba wa abu na boris wanda zai iya tafiya da kafarsa, abin ka ba shi abinci? Baka ba shi abinci ba. Ai da ka ɗau wannan kujerar ka bashi, kujera ce ta kimanin naira 200,000. Gwara ka ƙirƙiri, ka tsaya ka nutsu, menene wannan bawan Allah zai iya yi ya nema wa kansa mafita ba tare da ya tambayi kowa komai ba. Ka kashe wannan dubu ɗari biyun.
Baka ganin su sau tari da yawa akan ba su irin wannan, domin muna akwai wasu irin ƙungiyoyi wanda suka zo masu kawai domin su duba waɗannan masu lalura ta musamman, sai musu wannan abun. Kuma zaka ga suna da sana'o'in su, zaka ga wasu ɗin suna ɗan tuka irin zare ɗin nan, igiya, wasu suna yin jaka, wasu suna kujera ta zama, amma dai still suna nan dai akan titin nan. Shin ya zaka kira da irin waɗannan?
Bara in yanke miki, akwai idan kika je AYA daga gefen hannun dama kusa da Zenith Bank, akwai wani mabaraci yana nan zaune, zaki gan shi ba ma shi da kafa kwata-kwata. Dan Boris ɗin nan na tukawa shine da ɗan kayan sayarwarsa.
Da ɗan kayan sayarwansa.
To shi abin da ya ba wani abu yake ba, kayan sayarwa ɗayan yana sai da kayan sayarwa, ɗayan kuma recharge card kawai yake sayarwa. Amma da na je ne magana da shi, ya ce a duk watan duniya yana samun naira 20,000. Kuma wanda in ma babaracin ne baraci ka fita ka tara da yawa, a ce wata ya ƙare ka samu 10,000 ko 15,000.
Gaskiya.
Duba da irin waɗannan misali, akwai abubuwa da dama waɗanda yanzu misali kamar sana'ar POS ɗin nan, a inda aka samu ci gaba, akwai wani ɗan bidiyo da na kalla, ƙasa ce guda suka ce in dai sana'ar POS za ka yi na cire kuɗi, to in dai lafiyar kalau doka ne kai wannan sana'ar. Dole sai mai buƙata ta musamman za ka ɗau umbrella, a ɗau umbrella a bashi da tebur da kujera da jarin naira dubu ɗari.
Ya zauna wuri guda.
Ya zauna guri ɗaya, idan ya tashi gida zai koma. Abu na farko kenan. Na biyu, akwai wani bidiyo na ma da na ƙara kalla, gaba ɗaya ma'aikata ce ake yi, suna ma sana'antar da tabarma da wasu abu. Su ma an yi wannan abin ne iya duk wani wanda zaka gani yana aiki a wannan gurin mai buƙata ta musamman ne. To shi ministan babban birnin tarayya wani tsari yake da shi wanda ya yi wa al'ummar babban birnin tarayya Abuja da ya ba su tsawon sati 2 su kwashe kayansu su bar birnin tarayya Abuja? Wannan gaskiya ba daidai ba ne ba, kuma ba demokaradiyya ba ne ba.
Amma ba ka gani cewar kamar shi ne wato kamar matsayin gonan nan babban birnin tarayya Abuja yana da haƙƙi domin ganin cewar wato ya tsabtace babban birnin tarayya Abuja, saboda wato wani guri ne wanda yake kawo mutane muhimmai daga ƙasashen waje wanda ba a so a zuwa ga wani abu mai kama da ƙazanta ƙazanta.
Haka ne, gaskiya ne. Yanzu misali idan shara ta taru, ina ake kai ta? Zai yiwu ka ce za ka kwashe sharan nan baka da gurin da za ka zuba ta? Ai akwai kuskure a cikin lamarin. Dole sai an tanaji gurin da za a zuba shara, ake kwashewa daga gurin da bai cancanta ba a maidaita gurin da ya cancanta. To wannan baka da gurin da zaka zuba shara, kuma ka ce sharan nan a kwashe ta daga gurin da take a zaune yanzu.
To yanzu honorable, da za ka ido biyu da wato ministan Abuja a game da wannan gabar, wani irin shawarwari za ka ba shi?
A gaskiya idan muka zauna da shi, ina tunanin sai mun samu kimanin sama da awa 5 Ina gaya masa tsare-tsare da zai yi da ƙalilan kuɗi waɗanda ba su kai taka kara ya karya ba, waɗanda masu baran nan ma za a kirawo su a ce ku zo ku yi bara, ga gurin bara, su ce ba za su yi ba.
Na'am, to duba da cewa za ga wato nan birnin tarayya Abuja gurin da Allah ya masa arziki da al'umma mabambanta, wasu 'yan Najeriya, wasu kuma ba 'yan Najeriya ba. Shin yaya kake kallon kuma waɗanda yau yanayi na rayuwa ya sa wato 'yan masu ƙananan sana'o'in da wato suka durƙushe? Su kuma meye makomarsu? Ina kuma irin mutanen da ake kallon suna zuwa suna cika wato ofishoshin 'yan siyasa, har da shi wato ministan birnin tarayya Abuja? Su ma suna cin waɗanda za a kora a matsayin mabarata, ko ya takaita ne ga waɗanda ake kallon su masu buƙata na musamman?
To bara in gaya maka wani abu. Waɗannan mutane da kake ganin mabarata a nan babban birnin tarayyar Abuja sun fi masu aiki yawa.
Ko?
Za ka ga mutum da jibgegiyar mota ƙatuwa yanda zai iya zuba mai kai mai aikin ma da manya, wallahi Allah.
Eh? Ya sha manyan kaya yana huci.
Yana zuwa wallahi takarda ce nake so a ɗan yi min approval, wala ka san mun nima ɗan jam'iyya ne, kaza kaza kaza.
Sai kaga ya je ofis sai kaga kuma To amma yin wannan ba za ki kira da mabaraci, ya je follow up ne kila ko wani harka ne na kwangila ko
Mabaraci ne. A'a, bara ce, bara ce, wallahi bara ce. Gashi nan bara ce. Kuma kan tsaya bakin titi yanzu ka fito fes fes zaka je, wallahi Allah za ni Kubwa da Allah kuɗin mota ta 150. To shi ma ministan babban birnin tarayya hada irin waɗannan zai ɗau mataki akan su, koko dai iya waɗanda su ba su da galihu, babu wanda Allah ya tsaya musu sai dai Allah subhanahu wataala, hada su zai ɗau mataki? Ai idan ya tashi za a yi hukunci, kamata ya ce su ma waɗannan masu manyan motoci mabarata da suke bin office office da kuma waɗanda idan ka tsaya a bakin hanya suka ce da Allah dan annaba a dan taimaka min zan yi kaza, to da waɗanda suke da masu bara, waɗanda masu biya biya Allah, to idan aka tashi yin hukunci a yi musu hukuncin kuɗin goro, a tattara su gaba ɗaya a ce gaba ɗaya ba a son ganin kowa. Shine za mu tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ake yi kuma adalci ake yi, kuma an yi ne domin a tsaftace babban birnin tarayya Abuja.
Ne duka gaba ɗaya.
Amma idan ka ɗau ɓari ɗaya ka ce a cikin ɓari ukun nan ƙwaya ɗaya ka ɗauka ka ce su ne ba ka son gani, to gaskiya a za mu ce gaskiya wannan tsarin gaskiya ba a yi wa talaka adalci ba.
To duba da cewa a wannan Asabar ɗin mai zuwa ke sa ran za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar ka ta Kano. A satin da ya gabata wato an yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna. Jam'iyyar APC da ke mulki a jihar ta yi cinyidu. Kuma za ku kwaikwayi jihar Kaduna ne koko za dai a bari za a fafata mai rabo koko amma fa an ce tun daga Laraba ke ga juma'an za ta kyau fa tun daga wato Laraba fa ake gane ta. Anya?
Ai mu a idan ka tsaya ka duba za ka gani al'umma ce suka kawo gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Abinda al'umma suke so shine ya faru a jihar Kano. Babu fawar gwamnati, babu wani jiji da kai ko wani abu makamancin haka. Ganin kyautatawa da wasu mutane suka yi a tafiyar tsarin Kwankwasiyya ya sa suka fito aka jajirce aka zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. A hangen da ne wannan zaɓen na ƙananan hukumomi akwai jam'iyyu da dama waɗanda suka fito.
Amma ba ganin kamar Ganduje ne suka ɗaga muku kafa?
A'a, ba wannan ɗaga kafa. Wannan kayan ma da aka yi musu a gashi kuma suka je kotu, bayan kotu suka ƙara zuwa kotu, suka ƙara zuwa wata kotun, bayan da ita kotun ta riga ta tabbatar tun da wannan shi ya ci zaɓe a ɗauka a bashi. A zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi, ni dai na tabbatar 'yan jam'iyyar mu sun fito sun yi kamfen sosai ba kaɗan ba, kuma sun yi wa mutane alƙawarurruka sosai ba kaɗan ba. Ina da yaƙinin insha Allah al'umma 'yan jam'iyyar NNPP da dama za su samu nasara a wannan zaɓen da ke gabatowa wanda za a yi ranar Asabar.
To amma ana kallon cewar a daidai wannan gaba wato rigingimu sun yi yawa wato a nan jam'iyya. Ana kallon karamar hukumar Kumbotso 'yan takara biyu ne suka fito suna kamfen da kuma maganan ƙungiyar Abba Tsaya da Kaban. Kana ganin duk ba zai ba da daman da yake za zo wato cinye 'ya'yan jam'iyyar ba?
Duk A duka wannan ba wani matsala ba ne ba. Shi rikicin cikin gida da rikici tsakanin wancan da wancan, wannan ba dan gida ba ne, wannan ma ba dan gida ba ne ba, rikicin ba tsaya ba ne ba. Wannan kamun zaɓe zaka ga ana rikici, amma in dai aka ce yau ana gobe zaɓe ko jibi zaɓe, zaka ga sasanci sasanci da za a yi wanda ya fi ƙarfin misali. Zaka ga magana ta riga ta kasance guda ɗaya, kuma za a yi zaɓe lafiya lau, a yi lafiya a tashi lafiya. Babu wata matsala da nake hango a cikin wannan tsari.
Allah ya sa haka.
Na'am, to yanzu dai kun shirya za ku yi kifaɗe kwala kenan.
Ban furta haka ba, amma dai na tabbatar 'yan jam'iyyar NNPP
Amma kuna da irin kyakkyawan yaƙini duka jam'iyyar NPP da za ta lashe kujerun ciyamomi da na kansiloli?
A'a, ba mu haka da kai ba. Ai ka san zaɓe ne, ra'ayi ne na al'umma. Za ta iya yiwuwa wannan 'yan ƙaramar hukuma kaza suna ganin ɗan jam'iyya waccan jam'iyyar ya fi ɗan wannan jam'iyyar kyau, amma dai ni na tabbatar yadda 'yan jam'iyyar NNPP suka fito suka yi kamfen, gaskiya za a samu nasara sosai ba kaɗan ba. Al'umma kamar duba da yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya wadata al'umma ɓangaren ilimi da ruwan sha Da harkar kiwon lafiya, ni na tabbatar ba za a so a ce jam'iyyar da wannan haziƙin gwamna yi waɗannan ayyukan ba a ce ba za a fito a zaɓi wannan jam'iyyar ba. Ni na tabbatar gaskiya ina da yaƙinin za mu samu nasara kusan kaso mai ɗimbin yawa.
A shirinmu da ya gabata na satin da ya gabata, ka kasance a wannan guri a lokacin da kake buga ƙirji kace kana nan a cikin wanda suke sa rai za su yi takara a wato jam'iyyar NNPP a karamar hukumar Bichi. Wannan magana na nan koko yanzu ina ga kwana?
A ina, an mun riga mun samu an yi sasanci, an sasanta.
Wato an yi sulhu.
An yi sulhu, an sasanta, an bar
Ba amma ba dai kuɗi suka baka ba.
To ai kai ka san dan al'umma muka fito muka inda harkar dukiya ce ai za mu tsaya mu
Eh, haka yake.
To in ma aka bashi kuɗi ai ya kashe kuɗin shi ma.
riƙe harkar Harka ba dan al'umma muka, mu dan al'umma muka fito.
Eh, kin san yawanci 'yan siyasa To kin ji ma dai a bakin shi.
Dan al'umma muka fito.
Kawai an baka haƙuri ka haƙura.
An bani haƙuri duba da wasu hujjoji da suka kawo, kuma alhamdulillah.
Ka gamsu da ita.
Ni bana son ya kasance ina daga cikin mutane masu tada jijiyar wuya akan wasu abubuwa al'amura. A'a, sun kawo mana dalilai guda biyu zuwa uku kuma mun ce alhamdulillah, kuma sun buɗe mana ƙofa a buɗe wanda idan akwai wata shawara da muke gani ya cancanta a ce a yi, za mu fito mu ba da wannan shawara. Kuma dama mu babban buƙatar mu, akwai abubuwa da dama ranar da na zo na dan buɗe abubuwan ƙudure-ƙuduren da nake so na yi a ƙaramar hukumar Bichi. To yanzu an bani dama idan ina da wata shawara zan je in bayar. To kinga zan iya ba da wannan shawara domin a aiwatar wa al'ummar ƙaramar hukumar Bichi.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Wato duba da cewa za mu kalli wato sakataren gwamnatin jiha, wato Dr. Baffa Bichi, ya fito da karamar hukumar kace a ta Bichi, wanda zarge-zarge ya yawa ana kallon kamar shi kirkiri wannan ƙungiya ta Abba Tsaya da Kafanka, duk da ya fito ya karyata wannan a zance. Shin kana ganin cewar anya ba Bicin nan shine ko yake jagoranta wannan ƙungiya ƙarƙashin ƙasa ba?
Ai jagoran wannan ƙungiya kaga ai ya fito ya furta cewa shine jagoran wannan ƙungiya ta Abba Tsaya da Kafarka. Kuma in ka tsaya ka duba ai zaka ga ba dan jam'iyyar NNPP ba ne ba, sam sam ma ba shi da alaka da jam'iyyar NNPP gaba ɗaya, ba shi da tsarin Kwankwasiya gaba ɗaya. Wasu kungiyoyi ne, misali duba da ganin nake kamar zafin haɗuwar zaɓe da jam'iyyar APC ta yi shine suke so za su yi amfani da wani a je a ƙirƙiri wata ƙungiya domin a tada hankalin 'yan jam'iyyar NNPP, domin ya kasance a ɗan burkuta al'umma, domin a kasance jam'iyyar mu bata fito ta yi wani huɓɓasa na ayyuka ba. Kasan idan akwai rikici tsakanin 'yan cikin gida zaka ga ayyuka komai da komai ya dakata. To babban burin su ya kasance an dakata, an ƙirƙiri wasu abubuwa wanda ayyuka za su dakata, idan zaɓen 2027 ya zo su ya kasance suna da bakin magana. Bai san cewa ba san cewa yanzu an yi walƙiya mun hango su tartar ba.
Barau Jibrin Maliya fa yana ne ta kwashe muku bayan jam'iyya.
Wannan da cin arziki suka zo, kuma ya halatta mutum ya je cin arziki.
Tun daga babban mawaƙi da ya fice ya tsaya aka yi gwagwarmaya tare, kuma muka ga ya daka tsalle ya koma can wannan jam'iyya na su shi Sanata Barau Maliya. Ya kaga wannan tsarin da Ali Jita ya abin nan?
Cin arziki ya je yi, kuma ya ga cewa ka san akwai, kin san akwai wani hange. Shi yanzu an zaɓe shi sanata, maimakon ya ba da mahimmanci akan abubuwan da ya a baya, ayyukan kwalbati, asibiti da wasu abubuwa da ya a wancan tenuwar da ya zo, wanda al'umma suka ga cewa
Honorable, kafin ka ci gaba za mu ɗan ji hutun da ke lokaci. To amma kafin mu tafi ga wata tambaya zan jiho maka ita. An ce fa kamar shine fa zai kara da ku a shekara 2027, wanda kuma kaman ya fara ganin haske, wato zai zo ya buge ku akan wannan kujera ta gona. To masu kallon mu, kuna da sashen Hausa. Honorable, idan muka dawo daga wani daga lokaci za ka ba mu wannan amsa. Masu kallon mu, kuna da sashen Hausa na Kaftan TV, daga nan sashen Hausa na Kaftan kenan birnin tarayya Abuja, a cikin wannan shiri na Afirka Gari ya Waye. Kun ga yadda shirin namu wato ya fara zuwa muku a yanda kuma muka shigo zango na biyu, wato shirin jaridu. Bayan nan kuma daga bisani muka shigo da bako muka tattauna da shi. Yanzu kuma za mu je hutun da ke lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Za mu buɗe wato layukan mu domin ku kira ku tofa albarkacin bakin ku. Da fatan za mu kiyaye ƙa'idojin kira, a kashe wato akwatin talabijin ko kuma a rage murya. A dakace muna da wannan ba da jimawa ba.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kamar da muka ce muku, za mu ba ku dama a wannan gaba domin mu ji ra'ayoyinku, ba ra'ayin ta harshen wato kaftan ba. Idan za a kira, a yi ƙoƙari a sassauta sautin rediyo ko kuma a sautin talabijin ɗinku, ko kuma ku kashe a matsa kusa da ita. To dan uwa, barka da dawowa.
To Nazibar, yanzu haka ga mai kira na farko.
Na'am.
Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, makocina.
Lukoro, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina maka fatan alheri tare da abokin aikin ka Hajiya, barka da safiya.
Na'am, to tana amsawa.
To masha Allah, ina ma bako barka da zuwa wannan gida, Allah saka miki da alheri, na ji irin bayanan da bako yayi.
Na'am.
To amma dai abin da nake cewa shi ba kowane irin shirye-shirye ne ma in Allah subhanahu wata'ala ya ba shi wannan mulki na karamar hukuma, wani irin shirye-shirye ne ya haɗe ma mutanensa na ƙananan hukumominsa domin su samu gwaban mulkin demokaradiyya, duba ga cewar a tasu ma iyaye na sa za ga ayyukan gabaki ɗaya na tafiya hawainiya ne. Mutane ga suna karamar hukumomi gabaki ɗaya suna zaman banza gabaki ɗaya, ko da an ɗauki mutum aikin ma ana biyan shi kuɗi, za a ga ba zuwa aikin ake yi ba. To amma ya kasance dai kawai dai ana ɗaukar su ne kawai poverty ne, kawai ana ɗaukar su poverty ne. Sai kuma magana shi Abba da ake cewa Abba ya tsaya da ƙafafuwansa. Shi to don Abba ya tsaya da ƙafafuwansa ba shi ba ne, shi ma Kwankwason ai kaga ya tsaya ne da ƙafafuwansa har ya iya ɗaukan shi ma Abban ya ce shi ma ya abin nan. Kuma ai akwai abin alfahari a ce gashi a yau ka goye wani mutum, shi ma har ya tsaya da ƙafafuwan shi ma ya ɗauko wani, har in dai har za ka iya goye mutum kuma ka ji kashin cewa baka so wannan mutum ya tsaya da ƙafafuwansa, ai kaga wannan mutum ya kasance kawai za a iya cewa mugu ne kenan a hawanci. A ni ina ganin Kwankwaso zai yi alfahari a ce Abba shi ya tsaya da ƙafafuwansa na cewar ya ci gaba da abubuwa ya ke tafiya, amma shi kuma Kwankwason a can gefe ɗaya yana ba shi shawarwari. Wannan kenan. Sai magana gwamnatin tarayya da cewa a daina matin da man fetur ya yi tsada, kuma amfani da wani ko sinadari ne na gas ya ka a riƙa amfani da shi tunda ya tsada. Ai ka ga abin da zaka duba gani yanzu, ina man fetur yake a ƙasar nan yanzu? Ai ba man fetur ba, kalanzir da tunda kake amfani da shi. Kalanzir da tunda kake amfani da shi a yanzu ƙasar nan ya fi tarihi. Ni ba ma ni da ga kalanzir tun a basa lokoro na garin ke kawo mana kalanzir a nan garin mu. Kalanzir dai ba shi ya ɓace, kuma kalanzir yanzu ya fi ƙarfin talaka. Ina ake kai shi? Ai kullum ana kace kalanzir ɗin shi ma, amma ana kai shi ƙasashen waje ne ana sayarwa. To ni abin da nake cewa da shugaban ƙasa, ba zai iya irin na marigayi Umar Musa Yar'adua ba, daga hawan shi kan mulki ya zo rage kuɗin man fetur, ko yana shi mishi albarka. A yau ɗin ya samu Umar Musa Yar'adua ana shi mishi albarka tare da wata haife shi gaban gida. Su duk mai son su wa'annan shugabannin ba su da kishin da za su iya kwatankwacin irin, amma ba su iya na su koyi kwatankwacin irin wannan abu na shi. Amma a yau ce ƙasar mu ta Najeriya man fetur ya kai naira 1,200 har ma da 20 ma nugun ma har da 30 ana sai da man fetur. Wa'annan shugabannin ina ne zunubin talaka zai kai? Wallahi shawarar da muke ba wa'annan mutanen, lalle ilalla da sassauko da kayayyaki domin talaka su sauƙi. In har ba a yaka ba, ina mai tabbatar maka duk da nake cewa za a kawo ba za su, domin talaka ba zai iya zama da yunwa ba, ya kwana mutum ya wani bai ci abinci, dole ne shiga wasu hanyoyin. Kuma halin Allah Ubangiji Allah ya kawo shugabanni na gari wanda za su taimake mu. Ku tashi lafiya daga Abu mai kantin sauƙi na mai jihar Katsina.
To muna godiya Abu Oga daga Dabai, karamar hukumar Ɗanjan, jihar Katsina, da wannan gudunmuwa naka wato a daidai a wannan lokaci. To masu to ga yanzu haka dai ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka ku da waye gari.
Na'am, barka da wannan lokaci.
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Kuna magana da Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto, Najeriya, tashar mu da ƙasar Zuma.
Na'am, to muna tare da kai a daidai wannan lokaci.
Wato zan ɗauki jaridar da ka tsokani akan bashi wanda ka yi sama tsololuwa a ƙasa ta Najeriya. Bashin da aka bin mu ƙasanmu Najeriya bashi na wanda aka zamna an kai mita an ka ƙirƙiro shi saboda biyan buƙatoci na wasu waɗanda shahuhu da mai. Sabida da lokacin shi wanda mun ka wahala kai ne, mun ka mutu a kai ne, muka yi zaɓe a kai ne, ya fito bai da ko sisi, yana faɗi ga lamba akawun da ta mu taimaka mai ya zama wani abu.
Zai kula da haƙuƙan ba zai ci amana ba, ba za a ci amana tare da shi ba. To ko da yadda gwamnati ne ya ba kusan tiriliyan kusan 40 da wani abu zuwa 50 na kuɗi ƙasa ta Najeriya. Shi kuma wanga ɗayarin da Allah ya sa ya shigo cewa Tinubu, shi kan shi ba birki ya ga ciwo bashin ba, shi kan yana kan ciwo bashin. Sannan idan ka tattara bashin da aka bin Najeriya, idan ka zo ƙananan hukumomi, za ka ga raƙumi aka ɗarma mai giya yana jawo ruwa ga rijiya ana sha. Za ka ga makarantun mu sun koma kamar wurin waɗannan bori firamare. Za ka ga secondary school ɗin su ma ya matsacci. Za ka ga hanyoyinmu ya matsacci. Uwa uba, abin da ka kawo ci gaba ga rayuwa, ga ci gaba ga tattalin arziki na ƙasa da al'umma shine tsaro. In kun diba kun gani nan gehen mu Sokoto, yau ba a yi wata 3 ko 4 ba da yanke muna da ajiye muna wani basaraki, kuma ba a tsaya nan ba. Yanzu in ka tashi da nan Zamfara zuwa Tsafe, na rance da Allah sai ka sadaukar da rayuwarka, ka yi ban kwana da jama'a, ko ka yi ranka ko a kashe ka. So kaga waɗanda abubuwa ne waɗanda mu kan muka ɗaurewa a kansu, saboda idan an ce ƙasa ta ciwo bashi, za ta ba tsaro muhimmanci, za a ba ilimi muhimmanci, za a ba asibitoci muhimmanci. Yanzu shekaran jiya na special ta mu ta Sokoto State na ta na kai patient, wasu sun taho da wani patient, wallahi wanda ka duba musu kati a duba fayil ɗinsu, wani ibu ne a cikin asibitin. Abu na wanda an kai open, kowa ya gani, ba wai ruhe ba. Wala da sun ka da patient ɗin nan bai iya makiyarta ko shaida bai iya yi. Rayuwa ce ta gata nan dai gata nan. Wallahi jiwa ya musu da kati. Ni shaidu nake, kuma akwai shaidu sun yi mutum 100. To nan take bala'i ya tashi afkewa wurin nan dai mun ka saba ko mu mun ka gyara lamurka a zaman mu na dattijawa masu hankali, masu tsawon shekaru, wanda hana hitina ga wuri ci gaba ne, yin hitina ci baya ne. Mun ka ɗaya wannan lalurar. Na rance da Allah shaidu nake, yan uwa ne patient ka cewa a bashi kashi ta sirri, shi bai sani ba. To kaga waɗanda ba su suka da aka ci, mu ba mu san inda suka zuwa ba. In ka zuwa asibiti dukkan mu mutane na nan na mutuwa kan ciwon koda, kan ciwon hawan jini, kan ciwon kansa, kan ciwon diabetes, duk ga su nan ba su yi wani umarni ba. Saboda haka wanga bashin mu ba mu san umarni ne ba. Sannan in an dawo ana samun kuɗin shiga nan.
To da fatan in ka samu dama za ka ƙara kira, muna ganin kamar network ne katse ka dinin lokaci. Da wa muke tare? Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Kuna tare da Hajiya Salamatu daga Katsina.
To Hajiya Salamatu daga Katsina, muna tare da ke.
To, ka san matsalar mu ba wuta, ba ruwa, ba mu san ma me ake ciki ba, bara da ka kawai muke.
Na'am.
Kaji. Eh, amma babban abin da kuka tattauna ɗaya muke son in ji.
Eh, mun tattauna abubuwa da dama, amma dai muhimmi shine akan cewar a wato asusun ba da lamuni na duniya yana magana kan cewar Najeriya na ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen da wato basussukan da suka ci wato yake ƙara hawa.
To, a ina Najeriya ba mu cewa komi. Kawai mun sa ma shugabannin mu ido mu ga ina za su kai mu, su yi da hallaka wanda suka hallaka su ba wanda suka bari. Wanda Allah ya sanya kai kwanan shi ba su ƙare ba. Amma wannan ƙasai, wannan ƙasa addu'a kaɗai za mu ci gaba da yi. Da mu musulmai da Kirista. Kamar yadda aka yi ma Buhari ya sabahi ya dawo daga inda ya je lokacin da bai lafiya, to haka ya kamata mu ma mu dage da addu'a, saboda ƙasar mu kwata-kwata ta ji jagwalgwale, ba abin da zaka kama ka ce ga yau mai daɗi. Ba a ma magana komai yanzu, wallahi ba a magana komai, iyaka kawai sai addu'a. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, in Allah yadda Allah zai mana maganin duk wani azzalumi da ke ƙasar nan wallahi.
Amma ba abin da za mu yi banda addu'a, tun da kiraye-kiraye ne shekara 12 zuwa 13, ba kiran da ba a yi wa'annan bayan Allah ba, amma ba su ji ba su gani. Kullum mu abin da muke hiki kenan, talakawa ga ciwo ya ishe su, su je asibiti ba magani. Kai, gaskiya wannan matsalar ta yi yawa, matsalar ta yi yawa, ga ba abinci, mutane ma ba ma ta magani suke ba, su ta abinci ake yi. Wallahi mutanen da yunwa ta kashe ba su da iyaka. Yanzu haka in iyaka ne kawai mu talaka a ta addu'a, kuma next time ku je ku je wa mu APC ƙuri'a, ku ga yadda za ku ƙare shi da su. Ubangiji Allah ya mana magani, Allah ya mana magani. Masassara ko idan ka je asibiti malam, ka je ka tadda ba maganin da za a kwantar da bayan Allah. Ga yan da abin da ake kashewa a masassara bai yi ₦1000 ba, yanzu ko sai ka aje 20,000 zuwa 30,000 sannan ka samu maganin masassara. Ba asibitin ba magani ko Panadol ba ka samu. To in wai wannan wa'annan irin mutane ne, wa'annan irin mutane ne? Ya kamata a sa musu alamar tambaya wa'annan mutane. Shin ko suna da cikin hankalinsu suke aiwatar mamu da abubuwan da suke aiwatar mana, ko sun samu matsala ne? Akwai kurɓe-kurɓen da ake yi, tunda akwai kurɓe-kurɓen da ake ana kau da hankalin mutane. Wallahi shugabanni, ku tsoron Allah. Wallahi ga ba tsaro, tsaro babu, ba abin da za mu kama mu ji daɗi. Kuɗaɗen mu sun lalata su, da haka nan muke amfani da ragargazassun kuɗaɗe. An lalata kuɗaɗe, ba kuɗaɗe ba ko me ka je saye za ka saye shi 10,000, an ka je da ita kasuwa abinci bai isa wanda za ku ci ko biyar ne a rana. To ka gaya mana, wannan gwamnati wace iri ce? Kuma an yi kira, an yi kira, an yi kira kullum. Ba dai gwamnatin talakawa ba ce, gwamnati mai zaman kanta ce wannan. Kuma 'yan majalisunmu duk kowane mazaɓa ai zaɓo su akai daga wurare daban-daban. Ba su tausaya ma waɗanda suka zaɓe su, su taimaka masu, ba su tausaya masu. Shugaban ƙasa yan yau suke son su cire shi ko zuwa gobe, 'yan majalisa suna da ikon da za su jefa ƙuri'a majority su cire shi. In har tare suke raba abin da suka samu da su da gwamnoni, sai azabtar da 'yan Najeriya suke, suna azabtar da 'yan Najeriya. Wallahi Allah in ya tashi tauro musu kansu ba zai ɗaga musu ba. Saboda dai duk abin da muka yi, mu mun zaɓe su ne tsakani da Allah don su kare mu haƙƙinmu, amma ga nan ba kare haƙƙi, sun bar mutane da yunwa.
To Hajiya, muna godiya, muna godiya.
Sun bar mutane ba magani asibiti. Ubangiji Allah ya mana maganin su. Ku huta lafiya, ko kuma Allah ya mamu albarka da mu da ku.
Amina, huta lafiya.
Mu gama da duniya lafiya.
Amina, huta lafiya. Muna godiya da wannan gudunmawa naki, Hajiya Salamatu daga jihar Katsina. To ga kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Salamu alaikum, wasu Koro tare da abokin aiki na muku barka da safiya.
To muna maka barka da wannan lokaci.
Mai magana na jami'ar ɗan Hausa na jihar Sarrafa Zabura.
To barka da wannan lokaci.
To ina gaida honorable, duk da dai jan hular gari da ya kamata a ce ya fara fara, amma dai tun da an riga an cusa mashi aƙida, domin da yana hajiya ko saƙon guda.
Eh. Ko?
Magana na gaskiya, harkar Najeriya to sai dai addu'a. Magana MTN da suke magana za su kwashe kaya. Shi yasa a bari ka ji, duk ɗan ƙasar waje da ya saba hulɗa da Najeriya, ya kamata su ma 'yan Najeriya su gane, wallahi idan aka raba shi da Najeriya aka ce ba zai ƙara hulɗa da ita, kamar an kashe shi ne. Ai ya kamata ministan sadarwa a ji maganan da ya faɗa na kansu, idan suka ƙara naira guda ko suka barazanar yajin aiki, to kada su wuce sai su tattara kayan su gaba ɗaya su wuce.
Kawai.
Amma kaga saboda babu kishi, ba su ce ƙala ba, ba mai cewa komai, mu dai a dingi azabtar da mu. Sai maganar shugaban ƙasa ya dakatar da hitar da 'yan kan garoje, saboda mi ya bari ya hita mana dalilin da mito in ba a hitar da shi ba ya tausaya mana ne? A'a, ai babu tausayi da gare da shi da talakawan da yake mulki, mu ba mu son tausayi na shi, gada ya mana ya bari a hitar da shi. Haka nan dai Allah na ta buɗe mana hanyoyin da muke yi har ya gama. Sai maganar zaɓen jihar Kano, magana na gaskiya, wallahi ana na yadda da Abba Kabir Yusuf, ana mashi cin mutuncin da bai ma kamata a mashi ba. To ina so Abba Kabir Yusuf, ka yi babban bako wanda magana yanzu gashi ta zo. Abba Kabir Yusuf ya tsaya da kafafun shi, ko abin da kuka ɗauka ya tsaya da kafafun shi, a'a, ya rabu da Kwankwaso, ba haka ake nufi ba. Ya tsaya da kafafun shi yana da kyau. Bari ka ji, ni dan PDP ne a nan. To ina so in tabbatar muku abin da ya kamata Abba Kabiru Yusuf ya tsaya da kafafun shi.
Ko kansila PDP ta samu ko APC ya ce sai an canza zaɓe, wannan wurin ba a yi da kyau ba. Gaba ɗaya ku canza kujerun ku, abin da ya kamata a yi kenan. Maganan kotu ta yi ne a yi fatali da maganan kotu, don da ma ai ta aka yi ta yi iyaka. Idan aka yi, ku ci gaba da gabatar da zaɓe. Kansila idan aka yi kuskure wani wata jam'iyya ta ci, a ce wurin an yi faɗa dama, to ba haka suke yi, a sake zaɓe wurin, dole sai na NDP ta sani. Abin da ya kamata ku yi kenan. Ai to in bai tsaya da kawo shi ba, to ka faɗa ma in wani zai riƙa abin da shi ka ga ba zai yi kyau ba. To ko tsaya da kawo shi, sai ku ɗauke shi ku yi ta shi da an raba shi da Kwankwaso, ba haka ake nufi ba. In yanzu bai tsaya da kafafun shi ba, wannan wanga abin da kaga an fara, to ana so a cusa wani abu ne, don duk wanda ya zaɓe, ai kowa ya sani a Najeriya ba gwamnan da ke zaɓe. Ita dai abin kana yi ne kana yi siyasa, ba za ka ce ba ka shiga ba, amma ko ka shiga, in dai maganar zaɓe na ƙananan hukumi ne, wala ka san baka da fawa, sai dai gwamnan da ke mulki. Saboda ku canja abin ku duka. Sannan magana da ka faɗa cewa an baku magana, duk na yarda da haka, kun yi haƙuri, amma ta ciki na to ni shawarar da zan baka, ka ga da baka yi baki ga ciyaman ɗin da aka bari shawara ko guda da ya ce muku wai ku ba da zai aiki da ta, ba zai da ko guda ba. Kafin ma ku yi faɗa da shi, in aka yi ayaki za a je a ba shawara, ka ce kai akwai inda za ka je, kuma magana za ta tabbata. Shawara ko ɗaya ba zai aiki da ita ba. Ai shi kamar yadda kake da naka tsari ne daga shiri, a shi ma yana can da na yi shiri, to sai ban ya ɗauki naku ba zai ɗauka ba. Kada ku ba shi shawara ma ku ga cewa zai yi aiki da shawara ko ba zai yi ba. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta ku lafiya.
To da Hausa, muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai lokaci. Lalle ka tattaɓo abubuwa wato masu muhimmanci a daidai wannan lokaci. Da fatan za a huta lafiya. To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mai magana Hamza Ruwan, sarkin yaƙin Karo kanan Abuja.
Na'am, sarkin yaƙin.
Sarkin yaƙin Karo nan Abuja.
Na'am, to muna tare da kai.
Ta muna ma babban bako barka da zuwa.
Na'am, to muna tare da kai, ina amsa.
Yanda ya zo lafiya, Allah ya koma da shi gida lafiya.
Amin.
Na so ma babban bako tambaya. A tambayi mun babban bako, ya san a ma'anan "Abba tsaya da kafanka"?
Na'am.
Ya san abin da ake cewa mutum ya tsaya da kafan shi? Ai ba wai Abba ba shi da kafafuwan tafiya ba ne, yana da kafafuwan shi, amma ana son Abba ya tsaya da kafan shi. Ya san meye dalilin da aka ce Abba ya tsaya da kafansa?
Na'am.
To dalili shine jihar Kano dai ba ita ce jiha kaɗai wadda take da gwamna a cikin Najeriya ba. Akwai gwamnoni suna da yawan gaske a gefen arewacin Najeriya. Sai ya bincika, an taɓa samun wasu gwamnoni da ake samun irin matsala da shugabanninsu wanda suka ɗora su, irin shi madugun nasu. Akwai wanda ake ce mishi Sai Malam, wanda ya gwamna a nan Kano, Kwankwaso ne mai gidan shi. Ina so ka tambayi mun honorable, ya san ya suka kare da Kwankwaso? Sannan na biyu, ga Ganduje, kowa ya san ba wani wanda yake da ubangida irin da ya wuce Kwankwaso, ne ubangidan Ganduje, kowa ya sani. To a tambayi mun honorable, shin menene ya faru tsakanin Ganduje da shi Kwankwaso? Sun gama da shi lafiya? Yanzu ga Abba ya zo, Abba shine gwamna. Dan jarida, barin maka wani misali da ya faru kwana-kwanan nan. Sakataren gwamnati sun samu matsala da Abba. Abba ya kira sakataren gwamnati, sun zauna sun sasanta junansu, sun fito sun kira midiya a idon duniya. Abba na tsaye, shi sakataren gwamnati na tsaye, har Abba na mishi gyara, ka ce mun daidaita. Ya yi bayani, ya ce sun daidaita, an gama. Suna gama wannan bayanin, Kwankwaso ya je ya samu shugaban fati ya ce a cire sakataren gwamnati. Shin Abba ne gwamna ko Kwankwaso ne gwamna? To zan ɗauko maka maganan Kano kenan, bari in dawo maka Abuja akan maganan guragu da aka ce za a kore su a nan Abuja. Kuma na can je akwai wani ɗan bayani da kai ka ce akwai mabarata wanda suke zuwa ofisoshin mutane. To ɗan jarida, bari in gaya maka, waɗannan mabaratan da kuke kiransu suna zuwa ofisoshin mutane ba mabarata ba ne waɗannan mutanen. Sun bi neman hakkinsu ne a wannan ofis ɗin. Domin duk wani ɗan siyasa da mutane yake amfani, kuma shi siyasan nan ba ana samun ladanta a lahira ba ne, a duniya ne.
Su duk ɗan siyasan da ya je ya yi ma mutum bauta har ya samu kujera, to hakkin shi ne fa ya tafi ya je ya nemi hakkin shi a gurin wannan ɗan siyasan, a biya shi hakkin shi don ya mishi aiki. Na jarida, akwai mutane da yawa, ba zan ja ku da surutu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna godiya da wannan gudunmuwa naka a daidai wannan lokaci. To kafin amsa abin magana ga bakon namu, ga wani kira kuma za mu ƙara ɗauka. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum, kuna tare da Usman Abdu.
Na'am, daga ina?
Daga Kano.
To muna tare da kai, Malam Usman.
To na ji kuna magana tattauna akan ainihin bashi wai da Najeriya ta ci. To shi bashi ba illa ba ne idan har da za a yi amfani da shi a gurbin da ya dace. Babu illa ka ci bashi ka biya manyan bukatunka da suke damunka, wannan ci gaba ne. To amma matsala ta Najeriya, tana cin bashi ne domin wasu tsirarin mutane su amfana da bashin, ba ƙasa ta amfana da shi ba. Ya a ce yanzu misali ka ci bashi za ka gyara wutar lantarki, ba ka da damuwa, ƙasa ba ta da damuwa. Ka ci bashi za ka ba da tsaro, babu damuwa. Kamar kai ne yanzu misali a gidanka matsaloli suka addabe ka, an yanke ma wuta, an yanke ma ruwa, gidanka ana wuni ba a ci abinci ba, sai ka je ka karɓo bashi a bankinka, da ka zo ka mai da wutar, ka mai da ruwan, ka siyo talabijin, ka siyo AC, duk ka sa a gidanka. To ka ga 'ya'yanka za su farin ciki kuma za su munna da wannan bashi da ka ciwo. Amma sai ka ciwo bashi ka zo ka yi aure, ka ɗinka manyan riguna, ka sai takalma masu tsada, ka ga ko da misali Allah ya yi halin rai ya tafi ka rasu, 'ya'yanka za su yi takaicin bashin da ka ci musu domin ba su gani a ƙasa ba. To haka muke a Najeriya, ana cin bashi ne 'yan ƙasa ba sa ganin abin da aka ci. Ana cin bashi ne wasu mutane suna amfana su kai dai dukiyar su riƙe ta. To don haka idan an ce za a ci bashi a Najeriya, ran kowa yake ɓaci, hankalin kowa yake tashi. Amma magana ta gaskiya, bashi ba illa ba ne, bashi abinci ne, kamar da Bahaushe yake cewa bashi hanji ne, cikin kowa akwai. To duk duniya ba da ba cin bashi, duk duniya ba ƙasar da ba ta cin bashi, amma 'yan ƙasa suna amfana da bashin da suka ci. To amma mu Najeriya an ci bashin nan ya fi sau miliyan, ɗan ƙasa wallahi bai taɓa amfana da bashin da ake ci ba. In dai kaga sun ci bashi, matsala ce ta same su, matsala ce ta halin da suke ciki, sai su ciwo bashi su riƙe kayan su. So da wannan nake mana fatan alkhairi, Allah ya kawo mana ɗauki a Najeriya, Allah kuma ya gane da shugabannin su daina ciwo bashi suna cinyewa a cikin su.
To muna godiya, muna godiya Malam Usman daga jihar Kano da wannan gudunmawa naka. To yanzu kuma ga mai kira na ƙarshe wanda ga shi za mu miƙa abin maganan ga bakonmu, sai mu tattara kuma tabarman shirin namu na yau. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Suleiman Kwajebe, jihar Niger, local government Kagara.
Na'am, to muna tare da kai, Malam Suleiman.
Ina gaisuwa daga babban bako da kuka yi.
Na'am, to yana amsawa.
Kuma Ubangijin Allah ya ƙara muku jagora wannan gidan TV.
Amin, amin.
Muna fatan alkhairi, muku fatan alheri.
To muna godiya.
Gaskiya tsakani da Allah, mu shugaban da muke da su, tsakani da Allah, shugabanni wanda ba su da tausayin al'umma, ba su da tausayi, ba san za su mutu ba. Mu a sanatoci ma gaba ɗaya ba na Allah gaba ɗaya irin inda ne shi kaɗai ne Allah a cikin sanatoci. Saboda haka ina gaya ma shugabanni su ji tsoron Allah, wanga bashin da ake karɓowa ina ake kai su? Akwai kuɗin da Buhari ya karɓo har yanzu suna nan, mun sun yi fatan da an rasa inda kuɗaɗen suke. Su ji tsoron Allah, talakawa nan su suka zaɓe ku. Yau sun zaɓe ku, yau ba wanda kuke gasa mu ƙasa a aya a hannun irin talakawa, kuma talakawa bayi. Wallahi tallahi ina so in gaya maka, gara mulkin bayi da wanga mulki. Don inda ma sojoji za su dawo mulki, wallahi gara sojoji su dawo mulki a gyara demokuraɗiyyar Najeriya, saboda ba demokuraɗiyya ba, talaka bai da yanci. Kuɗi ya koma hannun kalilan cikin mutane, cikin kashi 100 99 suna cikin wahala, kashi 1 ne kawai suke walwala. Saboda haka ina son talaka, ina son shugabanni ku ji tsoron Allah, za ku mutu wallahi duk shekaru da kuka yi ba ku ƙara ba. Don Allah, don annabi, ku yi ku talakawa. Talakawa suna cikin wani hali, gashi ba tsaro, ba tsaro. Yanzu ina so in gaya maka, mu yanzu gurin mu da kake gani jihar Niger Kagara, wallahi tallahi kwanan ga yan ta'adda suka sa musu haraji naira miliyan 10, kuma sun biya. Bancin sun biya kuma sun ƙara zuwa wani ƙauye kuma sun sa musu haraji miliyan 2. Bancin sun biya dama miliyan 10 ne da mashin biyu, yanzu kuma sun ƙara dama kuma sun ce sai sun ƙara ba su miliyan 2, saboda Allah da Annabi. To wannan ƙauye ita kuma, wannan ƙauyen ita ne muke dogara da ita a Rafi Local Government Kagara.
Duk nan take kawo abinci. To yanzu idan suka gama abinci, suka gama noma, suka watse, ina za mu samu abinci? Kaga shiga cikin bala'i. To saboda haka muna kira ga gwamnati, ga ɗan majalisar ware ɗinmu da ya shiru, ya kwanta ya shiru. Ya kamata wanda abin da muka yi, wasu wakilai ne mun tura su ne, kuma mu talaka muka zaɓe su.
To muna, Malam Suleiman, muna godiya da wannan gudunmawa naka, bamu da lokaci.
To na gode, Allah sa ta lafiya, Allah kuma ya kara ɗaukaka.
Amin, muna godiya. To honorable, idan muka dawo gare ka, Abubakar ɗan Hausa wato ya ce lalle yana ganin a bar Abban ne ya tsaya da kafan shi. Haka kuma wato mai kantin sauƙi daga Dabai shi ma wato ya ce lalle Abban nan duka ya tsaya da kafan shi. Amma ƙarshe duka duk waɗannan amsoshin duka ka riga ka ba da su a wato a baya. A ƙarshe, me kiran ga al'umman jihar Kano a game da wannan zaɓe da ke tafi ranar Asabar?
To alhamdulillah, mutanen jihar Kano nutsatstsun mutane ne, kuma jajirtattun mutane ne. Na tabbatar kamar yadda zaɓuɓɓuka suka wuce a wancan lokacin, yadda mutum zai fito da ƙuri'arsa ya je ya bi layi ya kaɗa ƙuri'arsa. Idan ya kaɗa ƙuri'arsa ya koma gida ya jira, ya kunna rediyon sa ya saurara yaya zaɓe ya kasance. Ina kira ga mutane, ga al'ummar jihar Kano, kowa da kowa ranar Asabar kowa da kowa ya fito ya kaɗa wa jam'iyyar mu ƙuri'arsa kuma ya koma gida ya zauna, tunda akwai wakilai da jam'iyya ta naɗa waɗanda su za su bibiyi yadda zaɓen yadda ya kasance, waɗanda za su ɗau takardun ballot paper ko su kai matakin mazaɓa, daga mazaɓa a kai ƙaramar hukuma, daga ƙaramar hukuma a kai sakamako zuwa jiha, kana hukumar zaɓe ta ayyana. A yi zaɓe cikin lumana, cikin kwanciyar hankali da natsuwa, ba tashin tashina, ba tashin hankali.
To honorable, muna godiya. Amma dai
Muna godiya, Allah ya sa a yi lafiya.
Sati mai za mu ƙara gayyatan ka, kar ka zo ka ce mana fa an yi cinye du.
Allah ya kai mu lokacin lafiya.
To da fatan za ku koma gida lafiya. To salon ina ganin sai ki tattare mana tabarman shirin na wannan rana.
Masha Allah,
Sai masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu gabatar muku da shi kenan a cikin wannan shiri namu na Afirka Gari Ya Waye ta ranar Laraba ta ba ranar samu. Sai idan Allah ya sa damu da ku a kuma gobe insha Allahu za mu billo kamar yadda muka saba da ƙarfin Allah. Godiya ta musamman ga hukumar gidan talabijin na Kaftan da suka bamu dama domin gabatar da wannan shiri tare da ɗan uwa abokin aiki Yusuf Lukoro. Sunana Nazifa Idris Salanki nake muku salman fata alkhairi, mu zama lafiya, sai anjima.